Ina so in shaida miki, kin cutar da kanki, sannan kin cutar da mu, kin cutar da ɗan uwana. Kin cutar da mu da irin tarbiyyar da kika ba 'ya'yan nan naki. Kin ga ko ba komai za a kalle su da kimar gidan nan. Bayan zubar masa da mutunci da kika yi. Saboda son zuciya irin naki.
Ke Asma'u, ki iya tauna magana kafin ki furta.
Tun da muka taso a cikin gidan nan ban taɓa ganin ɓacin ran babanmu ba. Ko da yaushe ana kafa kafa da shi, amma sai a kanta.
Ni fa ba 'yar iska bace ba. Ya kamata a tsaida wannan wasan. A daina ƙoƙarin ba da ni ga mutanen da ba su dace da ni ba. Kuma wallahi Hajiya, ni ba zan auri wancan makaskancin bawan ba.
Kin cuce ni kuma kin cuci kanki. Kin san yawan mutunci na da kika zuba akan wannan haukan da kika yi. Na tsane ki, na tsane ki.
Na duba duka cikin ɗaki, duk gidan nan babu inda ban duba ba, ba mu ganta ba.
Ban gane ba.
Mami, ki zo mu je.
Gaskiya Asma'u ba ta taɓa yin haka ba. Ta yaya sai ka ce wanda kwakwalwanta ya gushe za ta shiga wani wuri ta je ta zauna?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni dai kawai zuciyata ta kasa yarda da cewa Asma'u za ta aikata wannan abu.
Alhaji mutum ne mai daraja idona. Zan iya yin komai domin Alhaji. Saboda Alhaji shi ya riƙe ni tun ina ɗan ƙaramin yaro. Bai riƙe ni da komai ba. Me yasa dan ya nemi wani ɗan ƙanƙanin abu a gare ni kuma zan gaza? Raina fansa ne ga Alhaji. Wannan shi ne matsayata.
Ƙarya kake yi. Ashe dama yaudara ta kake yi. Kana son Asma'u tuntuni? Ka yaudare ni, ka ha'ince ni, ka tarwatsa min rayuwa ta, Hadimi. Ba ni da ƙarfin da zan iya ɗaukar kasadar rabuwa da kai. Hadimi, ka furta ka ce kana so na. Wallahi a shirye nake na sadaukar da komai nawa domin ka, Hadimi.
Hadimi, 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 Hadimi.
Yanzu kana nufin wanda suka aikata laifin nan sun ci bilis kenan?
Ka san cewa rufin asirinka nata ne, nata kuma naka ne.
Fatiha. Allah ya raya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida. Allah ya raya Rufaida.
Allah taimake mai gari.
Liman.
Addu'a dai an shafa. Abin da ya rage yanzu a lema da goro.
A'a, kan wutar da hankalinka. Eh, na san kira. A je a kawo abin da za a
A miƙo kaɓakin nan.
Kayan Rufaida kayan daɗi, kayan Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi daɗi.
Kayan Rufaida kayan daɗi, wurin Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi.
Halo?
Yaya Atina ta sauka.
Ta sauka? Alhamdulillah.
Mace aka samu.
Mace aka samu?
A sa mata Rufaida.
A sa mata suna Rufaida.
Rufaida yogurt, Rufaida rice, kayan Rufaida, gamsuwar birni da karkara.
Lagawo shinkafa.
Ba duka mai kyau zazzafa.
To ki gaida gida.
To gida ya ji.
Assalamu alaikum.
Kai ka fito? To Allah ya tsare.
Ina yini?
Lafiya lau. Assalamu alaikum.
Kiyaye hanya. Kai, kin ga yadda yadin nan ya kwanta a jikin shi, ya yi lub lub lub. Kai, shi yasa mijinki yake burge ni. Wai me ya sirrin ne?
00.
Ban gane 0 0.
Lambar su zan baki ai.
Lambar su waye kenan?
GNG yadi ne ai.
GNG.
Hakika yadudduka na GNG su ne suka fi dacewa da 'yan zamani masu son kecere ne a fagen yadi. GNG ya tsere sa'a, shine yadin da idan ka ɗinka zai bi jiki kamar a nan aka yi shi. Akwai kalolin zamani domin fita kunya. Kuna iya garzaya domin samun yadi na GNG a kasuwanni, musamman a shagunanmu da ke lamba 2 AAK House, IBB Way, ko kwa sauran shagunanmu da ke kantin Kwari da ke birnin Kanon Dabo domin sayan ɗaiɗai ko sari na diloli. Kazalika manyan 'yan kasuwa da ke buƙatar saka.
Saka oda. Don ƙarin bayani a tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka.
Ya kamata ki gaya wa mijinki domin ki daina kalle min mijina, domin naki mijin ya riƙa burge ki. GNG Yadi.
Kwantar da hankalinki ƙawata, tunda kika riga kika faɗa min yanzu a guje zan tafi gida kuwa zan faɗa wa mijina, ba zan ƙara yaba miki mijinki ba.
GNG a shirye muke don samar da farin ciki a kasuwancinku.
Jigona, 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 jigona. Farin ciki na silar yaya kunci na, taho iyalina, ki zauna a damana. Kisan damuwar ki tana ta ƙwarai, tana sani jin kuna. Habari bati in kin so ki canza sunana. Ke walwala ce mai sanya sanyi a rayina. Bugun zuciya ta koma na ce da ke jigona. Kallon ki nake, nutsuwar ki na saitan tunanina. Komai nawa naki.
Ina jin ka.
Sunana Suhaib Salim, matashin attajiri mai ji da kansa, ma'abocin son gayu da kuma son soyayya.
Malam, ya zaka dinga bani labarin abubuwan da ba su shafe ni ba?
Ya shafe ka, shi yasa ma nake faɗa ma.
Ban da alaka da shi.
Kana da alaƙa da shi, don haka ya kamata ka tsaya ka saurare ni.
Malam, ka takaita zancen ka saboda akwai abubuwa da yawa gabana.
Ni ma ba lokacin banza ne da ni ba, don haka dole ne ka bani nutsuwarka ka ji abin da nake tafa da shi. Ina so ka fita daga sabgar Salma Kabir domin ita ɗin mallaki na ce. Idan na ce mallaki na, ina nufin matar da zan aura. Idan na ce matar da zan aura, ina nufin rayuwa ta gaba ɗaya. Idan na ce rayuwata, ina nufin wacce zan iya aikata komai a kanta. Ciki kuwa har da kisa ko fiye da haka.
Ban yi mamaki ba na irin kalmomin da suke fita daga bakinka, duba da yanayin shigarka da kuma irin yanayin tarbiyyar da ka zo min da ita. To ina so ka sani nan makaranta ce, a cikinta akwai ajujuwa da dama wanda kai ma kana da buƙatar ka shiga guda ɗaya don akwai maka tarbiyya. A nan za ka koyi iya magana da girmama na gaba da kai da kuma gaya maka yanda za ka gane bin na gaba, waye sama da kai, waye ƙasa.
Nawa kake so na daga dukiya zan iya baka don ka fitar daga sabgarta? Miliyan 1 ko miliyan 2 ko miliyan 10. Ina mamakin yadda mutane kuke ɗaukar kanku kai can inda ya fi ƙarfin zamanku da rayuwarku. Me isa ba za ku zauna a inda Allah ya ajiye ku ba? Idan za ka karɓi dukiya, zan baka ko nawa kake so. Idan kuma ka yi gardama, zan bi maka ta hanyar da kake so. Akan Salma na shirya aikata komai matuƙar zan same ta a nan gaba. Za mu sake haɗuwa. Yanzu aka fara wasan.
Wai me yasa Salma ba kya son tsayawa ai karatu da ke ne kwanan nan?
Ai saboda ko na tsaya ma ba zan fahimci komai ba.
To amma me yasa?
Tambayar ta dai, al'amarin Salma yana ban mamaki. Salma, idan za ki tsaya ki karatu, ki tsaya ki karatu, yanzu ne kike da dama. In kuma ba za ki yi ba, ki daina zuwa kawai.
Ta yaya za ta daina zuwa bayan tana ganin shi?
Wannan kuskure ne. Wace irin soyayya ce wannan? Ya ce baya son ki. Shin dole sai kin rayu da shi? Wane ne shi da zaki ɗaga hankalinki a kansa? Ina a matsayin ƙawarki ne, shi yasa nake faɗa miki abin da ya kasance na gaskiya. Duk da na san cewa zaki ji ɗaci da ciwo a gabanki a kushe wanda kike so. Amma wannan ita ce gaskiyar magana. Kin fi ƙarfin ki tsaya namiji yana ja miki aji, bayan ba kowa ba ne shi face talaka.
Ya isa, Sima, kar ki ƙara kushe min soyayya. Na shirya yaƙar kowa a kansa domin shine jigona. Shine fa farin ciki na kuma shine rayuwata. Ko talaka ne, ko ba talaka ba ne, ni dai ina son shi. Kuma na ɗaura ɗamarar rayuwa da shi ta har abada.
Amma dai wallahi abun kunya ne ki dinga zubda mutuncinki akan wani. Haba Salma. Ya kamata ki dawo hayyacinki don soyayya ba hauka ba ce.
A'a, wai me yasa kuke shigar min rayuwata ne? In na zubar da mutuncin nawa ne ko naku? Idan har mutunci na ne wannan, to ku bar ni in zubar da shi ko a juji ne, babu ruwanku da rayuwata.
Anya kuwa Salma bata soma samun matsala ba?
Ke babu wata matsala, soyayya ce kawai.
To, Allah ya raba mu da irin wannan soyayya. Wannan soyayya wahala ce.
Amin dai.
Allah dai ya kyauta.
Amin ya Allah.
Zuciya ta kan rasa nutsuwa da zarar so ta karɓa. Ta saka kai kawo da nazari gun wanda ka
Ya gida?
Alhamdulillah, ya karatu?
Alhamdulillah, ina dai fata ban matsa miki ba.
Ai bakonka annabinka, me yasa zaki dame ni?
Ban sani ba. Na zo miki da wata magana mai mahimmanci. Sai dai ban san ya zaki karɓe ta ba.
Ki faɗa min zan fahimce ki.
Ba zan ɓoye miki ba. Gaskiya mijinki ya daɗe yana burge ni. Na yi ƙoƙari na ga na cire, amma ya gagara. Ki yi haƙuri, na san babu daɗi. Na san za ki ji me yasa nake faɗa miki haka. Ina faɗa miki ne saboda babu yadda na iya. Rayuwarku ta sake burge ni, sai nake ji ina ma ina ɗaya daga cikin 'yan gidan nan. Wataƙila na iya taya ku farin cikin da kuke ciki. Ni ma na same shi a dalilin ku. Sai dai zan ba wa kaina haƙuri, wataƙila auren mijinki abu ne da baya cikin ƙaddarata. Ba zan matsa ba, a ƙarshe in zo in rasa mutuncina, kuma na rasa soyayyarsa, na zo na rasa taki soyayyar. Sai dai har abada ba zan daina son sa ba, kuma ba zan manta da soyayyarsa ba har abada. Na ɗauki wannan a matsayin ƙaddarata, wannan ita ce kawai jarabta ta so, son wanda baya so na, ba kuma ya tare da ni. Ni zan wuce gida.
Dakata Salma, ina da magana da ke.
Tunda kika zo kika tabbatar da cewa ina da iyali, ina tare da matata, ina son ta, to ai ya kamata kuma a ce duk wata kalma ta ba ta kau daga kanki. Babu ruwanki da kyau na ko rashin sa.
Amma ai zan iya zame maka ta biyu.
Don Allah ka bani dama.
What? Ke da Allah dakata. Na yi wa matata alƙawari. Daga nan har ƙarshen rayuwa da ita zan ci gaba da rayuwa. Ki haƙuri.
To ai ni shine abin da na kasa.
Ki jure wa hakan. Wataƙila nan gaba za ki samu wanda ya fi ni.
Wanda idonsa yake a rufe, ta ya zai ga wani har ya yaba?
Salma Kabir kike ko? Na tabbata biki san tarihina ba. Da kin sani, da kin ƙyale ni.
Ni ko duk yanda tarihinka ya kai ga muni zan haɗiye shi. Son ka fa nake, kuma ban san dalili ba. Ina so ka zamo min inuwa kuma rumfa wadda za ta tare min zafin rana. Wataƙila kai ne addu'ar da na daɗe ina yi, sai yau Allah ya amsa min. Don Allah, ka rufa min asiri.
Shikenan, na amince. Sai dai yanzu tafiyar fa ba taki bace, tawa ce. Ni za ki fara rakawa.
Na amince.
Jigona, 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 jigona.
Alaikum salam, barka da dawowa.
Farin ciki na silar yaya kunci na.
Da alama yau mun yi baƙi kenan a gidan nan.
Eh, ta zo.
Me kuma ta zo yi?
To, dalilai dai da yawa, amma akwai muhimmin dalili da ya kawo ta. Zan so ka huta tukunna kafin in faɗa maka.
Ba na buƙatar hutu tukunna yanzu, fara gaya min me ya kawo ta.
Ka faɗa min menene matsayina a wurinka.
Tata.
Bayan matarka, wani matsayi kake kallo na a idonka?
Jigona, kina da dama a kaina da duk abin da yake so a wurina. Ko ki saka ni ko ki hana ni, duk kina da wannan ƴanci.
Na gode da jin haka daga gare ka, amma ina son in maka umarni, kar ka tambaye ni dalili.
Kin fi ƙarfin haka a wurina, faɗi kawai ina sauraron ki.
Ina son ka auri ɗalibarka Salma Kabir.
Ba Hadiza, mun fito daga aji ke kuma kin zo kin keɓece kanki a gefe ke kaɗai.
Wallahi baƙona ne ya zo, ni kaina a takure nake. Shi yasa na dawo nan na zauna.
Baƙonki?
To dama baya zuwa ne?
Hala Hadiza bata ɗau haske ba.
Kamar ya haske?
Sana Pad ita ce pad ɗin da zaki amfani da ita yau, ki wanke, gobe ma ki sake amfani da ita, ba za ta lalace ba har tsawon shekara 2.
Ɗauki seti da Sana Pad, ita ce kaɗai mata suke amfani da ita a lokacin al'adarsu. Za ku iya zuwa kasuwa, makaranta, guraren aikin. Kuna da damar wanke ta a lokacin da kuke al'ada da ruwan sanyi. Bayan kin kammala, za ki iya sa ta a cikin ruwan zafi, ki tabbatar kin wanke ta tas kuma kin shanya ta ta bushe sosai, sai ki mai da ita ma'adaninta.
Assalamu alaikum.
Amma wa alaikum salam. A'a, sannan ku da zuwa. A'a, ku shigo mana. Sannan ku da zuwa. Sannan ku da zuwa.
Ina yini?
Lafiya lau, ba gajiya. Ya mutan gidan?
Lafiya lau. Salma fa?
Tana nan a ciki. Tun jiya da ta dawo daga makaranta jikinta a sanyaye kamar mara lafiya. Tun da ta shiga bata fito ba.
Hajiya, kuma lafiya?
Eh to, bana kyauta zaton lafiya. Ku shiga ciki ku same ta.
Bara to mu shiga mu gani.
Salma, wai dan Allah me yake damun ki? A matsayin mu na aminanki, ni a ganina bai kamata ki cire mu a damuwarki ba.
Ai na ga a maimakon ma ku taya ni yaƙar damuwata, sai dai ma ku ƙara min. Me yasa ku ba zan cire ku a sabgogina ba? Shi yasa na ƙudiri niyyar yi wa kaina maganin damuwata da kaina.
Ba haka ba ne Salma, ki fahimce mu domin ki nemi shawarar mu, mu baki shawara. Kasancewar yau ba makaranta, shi yasa muka zo mu je ina aka kwana kuma ina aka tashi.
Sabida me zaki yanke wannan ɗanyen hukuncin?
Saboda shi ne.
Saboda shi wa?
Ya sayyadi mana, Aiman Habib, shi ne a kansa ta gaza sukuni duk ta rikice ta tada hankalinta.
Salma, wai dan Allah da gaske?
Da gaske ne, kuma na san ke ma kin sani.
Tabbaci kawai nake so na ji daga gare ki.
Haka ne, a da kafin rayuwa ta haɗa ni da shi, ina rayuwata cikin walwala da aminci, kuma ina godiya ga Allah a duk halin da na tsinci kaina. Bayan kuma ƙaddara ta buɗe min shafinta, sai na soma karantawa, kuma na kasa gane a wane mataki nake a ajin soyayya. Na shiga uku Safiya. Sima, ba zan iya haɗa ido da shi ba. Idan haka ta ci gaba da faruwa, tabbas watan haukana ne ya kama.
Ba zai yiwu ba fa Salma, don ba za ki kashe rayuwarki da burinki akan namiji guda ɗaya ba, wanda shi ba kya ma cikin rayuwarsa. Mutane da yawa sun rasa kansu saboda sun rasa burinsu, wasu ma sun mutu an manta da su, wasu sun rasa tunaninsu, wasu kuma sun rasa natsuwarsu, wasu ma hankalinsu suka rasa, wasu kuma soyayyarsu suka rasa. Salma, haka kike so ki bi layinsu a kuma manta da tarihinki? Da hannunki kike so ki ɗauki rayuwarki ki binne ta? Haba Salma, wane irin zunubi rayuwa ta aikata miki da har za ki yanke mata wannan ɗanyen hukunci? Salma, kar ki maida rayuwarki mafarki, kar ki maida buri mafari, kar ki maida kanki yanayi wanda yake zuwa da abubuwa masu tarin yawa.
Wai me kuke so na yi? Me kuke so na aikata? Idan har ban binne rayuwata ba, amfanin me za ta mun? Sai da na share duk wata hanya wadda za mu shimfiɗa rayuwarmu cikin aminci da walwala. Sima, tun sanyin asuba na nemi duniya. Shi kuma ɗin shi ne duniyar, sai da la'asar sakaliya. Sannan na fahimci ba zan same shi ba. Na yanke hukuncin barin makaranta, saboda ba na so na sake haɗa ido da shi a rayuwata. Idan ban nisanta kaina da shi ba, babu shakka komai zai iya faruwa da ni. Zuciyata na tafarfasa, wataƙila ta iya ƙonewa yanzu ko anjima.
Ki yi haƙuri, ina so ki maida komai ba komai ba. Ki yi rayuwarki kamar baki taɓa haɗuwa da shi ba.
Balantana wata alaƙa ta shiga tsakaninki da shi. Idan har ƙaddara ta nuna labarin zuciyoyi guda biyu, to taƙaitattu ne. Dole ne a ƙarshe a rabu, ko ana so ko ba a so.
Wane ne shi? Me yasa nake jin kamar ba zan iya rayuwa ba sai da shi? Tunda na haɗu da shi nake tambayar kaina matsayinsa a cikin rayuwata. Na rantse ji nake tamkar an yi ni ne don na bauta masa. Me yake so Sima? Ku tambaye shi me yake so. Ku tambaye shi me yake so, duk abin da zan yi baya gani. Komai zan yi ba fa na burge shi. Me yake so ne Sima? Me yake so ne Safiya?
Zuciya ta kan rasa nutsuwa da zarar so ta karɓa.
Ki yi haƙuri Salma, ki bar abubuwa su faru bisa tsarin da ƙaddara ta zaɓar miki. Ba zaɓin mu ba ne haka, zaɓin Ubangiji ne wannan. Karɓar hakan a gare ki shine cikar imani, ki fahimce ni.
Ta saka kai kawo da nazari gun wanda ka zaɓa. Na rasa ya zan yi har na furta soyayya a karɓa. Da zan samu san abin da nake so kawai na taɓa. Idan kana neman su ka tsinduma.
Jiya ba ka yi bacci ba. Duk wani motsinka ina gani.
Taho iyalina ki zauna a
Ke ma ba baccin kika ba. Dan na ga motsin ki.
Ina so ka fahimce ni. Kai namiji ne, shekarunka na ja. Kana buƙatar mace a rayuwarka wacce za ta kula da kai, wacce za ta ringa maka hidindimu. Ka duba irin ɗawainiya da kake yi da ni, kake hidimta min daga jinyata da hidimar cikin gida, ka dafa min abinci, ka min duk wani abin da ya kamata. Ni ya kamata na maka shi, saboda wannan laluran ba zan iya ba. Ya kamata a ce ka samu wacce za ta yi maka. Idan kai ka ɗauki haka a matsayin kyautatawa, duniya a matsayin me za su ɗauka?
Na ji. Amma ina so ki saka a zuciyarki. Ban taɓa kallon haka a matsayin wani aikin wahala ba. Kuma zan iya. Na riga na jure. Na riga na yardar wa raina cewa haka ƙaddarar rayuwar mu ta zo. Kuma ina da yaƙini idan ni ne na samu kaina a halin da ke ma kika samu kanki, za ki iya haƙuri ki cigaba da rayuwa tare da ni, ki yi jinya ta. Idan har haka yana cikin zuciyarki, me yasa ni ba zan yi hakan ba? Ba na burin in shigo da wasu mutane cikin rayuwarmu su hana ni yin wannan abin da na riga na ƙudurin niyyar yinsa daga nan har ƙarshen rayuwata. Na haƙura in rayu da ke kamar ƙawa, kamar aboki, kamar aminiya. Saboda ni na sani ke ce jigona. Ba na buƙatar sai na rayu tare da wata. Da Allah ina so ki fahimce ni.
Na fahimce ka, ni ma ina son ka fahimce ni.
Ki zauna a damana, ki san damuwar ki tana ta ƙwarai tana sani jin ƙuna. Habari bati in kin so ki.
Ba shi da lokacinki, bai san ma kina yi ba. Idan za ki ji shawarata Salma, kada ki fasa zuwa makaranta saboda wani. Ki manta da shi kawai, ki ji a ranki kamar ba ku taɓa haɗuwa ba.
To shi ne ba zan iya ba. Na san idan na ce zan yi hakan, tabbas zan ci gaba da cutuwa.
Ki dawo hayyacinki Salma, ba komai ake so ake samu ba. Banda ma so banza ne, ina ke ina shi, me na sama ya ci, balantana ya ba wa na ƙasa Salma.
To ko ya yake, ni dai ina son sa. Sai dai na yi wa kaina alƙawari ba zan ƙara ba wa idona damar ganin sa ba. Domin matuƙar zan gan shi, To sai na je gare shi. Idan na je gare shi kuma, to sai na furta masa kalmar soyayya. Kuma ba zan iya jurewa ba. Da haka wannan shine mataki mafi tsada da na ɗauka a cikin rayuwata. Saboda gujewa mummunar ƙaddara.
To amma kada ki sake zubar da hawayenki domin shi, saboda hawayenki bai dace ya zubi ƙasa domin shi ba.
To ku bar ni in zubar da adadin hawayen da zan yi a kansa. Ko ban yi yanzu ba, anjima zan yi. Gwara na yi na huta. Wannan shine na ƙarshe.
Kin ga gaskiya mu tafiya za mu tunda muka zo kike kuka, haba dan Allah. Haba Salma Kabir, kuma wai babban abin takaicin ma kuka kike yi akan namijin da baya son ki. Ba shi ma da lokacin ki saboda bai san ma kina yi ba.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Yawwa. To da wanne za mu fara a ciki? Din na gama.
Bismillah ka ci kawai.
Kamar yaya?
Ba na jin cin komai.
Ban fahimta ba.
Kai haƙuri, na tashi ba na sha'awan komai ne shi yasa ba zan iya ci ba.
Sai dai kin manta cewa dukkanin bakin da bai saba furta ƙarya ba, to ko yin ƙurawa zai faɗe ta ana gane shi. Wannan ba halinki ba ne fa Labiba. Kamar yadda na miki alƙawari, zan yi miki dukkan abin da yake so matuƙar zai saka ki farin ciki. To a hakan nake har yanzu ban canja ba. Kuma ba zan taɓa canja wannan ƙudurin nawa ba sai idan bana numfashi a ban ƙasa.
Ban gane ba.
Na amince.
Da me?
Na amince da buƙatar ki ta auren Salma Kabir saboda farin cikin ki Aisha. Amma fa ko na hanzari ba gudu ba. Ki shaida mata cewa sai ta yarda cewa kina sama da ita, sai ta yarda cewa kina gaba da ita, sai ta yarda cewa kin fita, sai ta yarda cewa za ta yi miki biyayya kuma za ta girmama ki, sai ta yarda cewa daidai da rana ɗaya ba za ta saba miki ba. Wannan shine sharaɗi na.
Kullum tunani na muraya tare karmiyo nisa. Ni zama na ƙauna wanda cikinsa babu sa'insa. Farin ciki.
Menene ya shigo da ke makwancinmu ni da matata?
A ranar da na fara kwana a cikin gidan nan, zuciyata ta riga ta kamu da ƙaunarka.
Yaya kina matsayin matar abokina amini na?
Dai! Dai!
Ahmad ya kake so ne?
Kamfanin Mai Gadon Zinare Production sun shirya tsaf don gabatar muku da wannan shiri na Matar Aboki.
Kiran da na fara ganin ki nace ina son kiran da muka fara haɗuwa kenan na rubuta a diary na ban manta ba.
Duk wani abun da ka gani, shirin Salma ne matarka.
What?
Abokin barawo ai barawo ne.
Ƙarya ne.
Kada ka bari Salma ta ji.
Matar Aboki.
Ga inda zaki samu mu samu kike mana wani magana Jabir?
Ashe kenan dukkanin abubuwan da kike gaya min ba gaskiya ba ne, yaudara ta kike.
Duk da ɗan adam ya kasance tamkar hawainiya. Yau fari, gobe baƙi.
Ni wace shawara zan
Ba na fatan zaka aikata min haka ko da ko ta rana ne.
In akwai abin da ke damunka, ka gaya min sai mu nemi solution tare a matsayina na matarka.
Ba da mace irin ki miji yake samun mafita a cikin gidansa ba.
Kana da dama gidanka ne, zaka iya koranta. Kar ka sallame ta tafi da gidan. Kai fa magidanci ne kuma aure kuke da ita. Ba ka daraja aurenka.
Matar aboki
Ina ka je? Ina ka shige? Baka dawo ba. Idanuwa na sun ƙosa, sun gaji da zaman jiranka. Don Allah ka dawo ɗan baiwa na.
Me yasa Za ka dinga waya da mace, macen ma matar aure.
Matar Aboki. Ɗaukar nauyin shirin Bilkisu Lawan, shiryawa game da ba da umarnin shirin Ali Rabiu Ali Dadi.
Lokaci yayi da za ka yaye hijabin da yake tsakaninka da Kubra. Zuciyata ta kasa natsuwa.
Ban san cewa ke ɗaki ne wacce babu ƙofa a cikinta ba.
Me kake nufi, Ahmad?
Kin manta da cewar kin gaya min ki haihu da ni abin kunya ne? Shine yanzu zaki zo kina gaya min cewar wai kina ɗauke da juna biyu?
Maha'inci, mayaudari, munafiki kawai ɗan iska.
Wannan shiri zai dinga zuwa ne a tashar Mai Gadon Zinari TV da ke kan manhajar YouTube. Ku dai kada ku sha'afa, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa domin zama ɗaya daga cikin ma'abotan kallon wannan ƙayataccen shiri na Matar Aboki.
Hadimin bawa mai biyayya ga umarnin mai gidansa. Halawa ba bai baka umarnin amsa kirana ba. Shi yasa kake amsa min duk da na kira ka da sunan da kowa ya fi sanin ka da shi.
Wannan bawan nawa kaskantacce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yake a wannan gidan har yanzu?
Ina so na sanya baƙin ciki da damuwa a cikin zuri'arsu ta yadda ko sunana suka ji sai zuciyarsu ta ƙuntata.
Abin da ya same shi na murna, ni ina baƙin ciki da shi.
Yanzu kamar kai a gidanka a ce ana auren yarka, yau an neme ta an rasa, ta gudu, menene haka? In ban da zumuncin Allah ma, ita kanta Husna zan yadda ka aure ta, ballantana Asamawa da ta gama gantalinta a gari.
Ni fa ba 'yar iska bace ba. Ya kamata a tsaye da wannan wasan. A daina ƙoƙarin ba da ni ga mutanen da ba su dace da ni ba. Kuma wallahi Hajiya, ni ba zan auri wancan makaskancin bawan ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji!